Na saurari wani sharfi da ubanmu mai girma Alhaji Sule Lamido da ya zo ya kawo ta'aziyya don tattaunawa da kuka yi da shi, wanda na magana haɗin kai, wanda shi ma ya kira gare ku matsayinku na malamai iyaye, wanda kusan al'umma tana ba ku muhimmanci ƙwarai da gaske, kusan in ce fiye da 'yan siyasa. Kukan yi nuni ga al'umma saboda yadda da amincewa da cewar ba za ku kai ku sa al'umma hanyar da za ta cutar da su ba, ba za ku yi wani abu ba wanda yake zai cutar da al'umma. Matsayinku wanda Allah ya ba ku ilimi, to al'umma suna sauraron ku, suna biyayya gare ku a duk in kuka yi nuni. Zan iya tuna duk zaɓukan da za a yi, in kuka fito kuka yi nuni, akasari al'umma ko suna da wani ra'ayi sukan jingina ra'ayi su bi nunin da kuka yi, domin matsayinku na masu ilimi, matsayinku wanda kun san dokokin da Allah ya ce a bi da dukkan yadda za mu tafiyar da rayuwarmu. To idan aka zo aka samu akasi ga ainihin su shugabanni, maimakon kamar yadda kuka kira, ku dawo kuma ku ci gaba da kira ga ainihin su shugabannin, to mafi yawancin malamai sai ka ji kuma kun yi shiru a nan wuraren, wanda a ganinmu wannan na ɗaya daga cikin abubuwan da ke haifar ma da ƙasar nan matsala. Matsayinku na malamai, babu wani ɗan taliki a doron ƙasa da ya kamata a ce malami ya ji tsoron shi na faɗi mai gaskiya, domin abin da kuka sa gaba kenan, abin da Allah ya aiko ku yi kenan. Allah ya ce, Annabi ya ce, a yi kaza, a bar kaza. To kaga babu tsoro a wannan. To sai ka ga kun yi kyakkyawan zaton in an saka na gaba muna ganin za a samu kyakkyawan jagoranci. To in aka samu azancin ɗan adam, maimakon a koma kuma a yi nuni shi kan shi ga shugaban cewa kaza da kaza da ake fa ya saɓa da tsarin da al'umma suke ciki, ga yanayin da ake ciki, ya kamata a gyara kaza, a gyara kaza. Sai ka ga akasari an yi shiru. Wanda na tsaya ne nazari na ce to kada nan gaba al'umma ta kai ga ma ta ƙaurace muku. Ka nuna mun bi wannan hanyar, mun zo da ni da kai mun ga hanyar nan da ka ce gashi an samu kwazazzabai. Ka yi shiru, ka ƙi cewa a zo a gyara kwazazzaban nan. Gobe in ka kira ni ka ce in sake bin nan, ba zan sake bi ba. Tunda ka sa ni hanyar da ta cutar da ni, na ji kuma ka ƙi magana cewar hanyar nan tana cutar da mu. So ina kira gare ku, lallai matsayin ku na shugabanni wanda Allah ya ɗora nauyi, ya kamata a tashi tsaye ƙwarai a ga cewar kowane ne ana ba shi shawara. In an ga kurakurai da nasihohi da addu'o'i, a sa gaba a ga cewar har an gyara. Wannan ina ganin zai kawo mana ci gaba ƙwarai da gaske. Ya ku ya ku kuma, kamar yadda malam ya faɗa, magana haɗin kan nan shi ma, tunda duka abu ɗaya ake mawa dai, ya ƙasa za ta ci gaba, ya al'umma za su kasance cikin kyakkyawar rayuwa. To ya kamata kuma ya zamanto an samu kyakkyawan jituwa da haɗin kai, saboda Alƙur'ani dai shi ake da hadisi duka, babu wani abu daban. To kaga bisa wannan ake ɗora al'umma. To ya kamata ya zamanto ku kanku ku kalli ƙasar nan, Ya zama kun zauna kun hito da alƙibla ɗaya, ba wannan yayi nan, wannan yayi nan ba. Domin kamar yadda mai girma Sule Lamido ya faɗa, in kuka diba magana gaskiya, al'umma sun fi sauraron ku fiye da 'yan siyasa. Nunin da kuka yi da shi ake amfani. Ina fata wannan kira da shi kake yi ya zamanto tubali na gyaran al'amuran ƙasar nan, na gyaran mu'amaloli tsakaninmu ya junanmu. Da fatan yanayin da ake ciki, Allah ya kawo mana taimakon shi, Allah ya yaye mana duk damuwar da ke damunmu, Allah ya saukan mana da albarkacin shi. Shugabannin da muke da su, Allah ya zuba musu basira wanda za su jagoranci wanda zai da daidai da warware matsalolin da ke damun al'umma. Mu da muke fafutukan nan, kamar yadda kuka sani, muna yi ne don mu ma mu ba da gudunmuwanmu, mu ga cewar a lokacinmu za a riƙa alfahari da mu, kamar yadda Sheikh bayan Allah nan sun daɗe ba su doron ƙasa, su Sardauna da ya misali da su, amma saboda abubuwan da suka shuka na alkhairi, kullum in an tashi ana nuni da su, ana koyi da su, ana masu addu'a. Allah ya sa mu kasance mun yi abubuwan da suka wuce nasu in Allah ya ba mu jagorancin nan. Muna godiya ƙwarai, da fatan Allah ya gafarta ma wannan bawan Allah, Allah ya ba mu haƙuri dukanmu, Allah ya albarkaci abin da ya bari. Dukanmu da muka zo daga wurare daban-daban, Allah ya sa mu koma gidajenmu lafiya. Allah ya ƙara ma malam lafiya, Allah ya ƙara muku ƙwarin gwiwa da ƙwarin zuciya na ci gaba da faɗakarwa ga al'umma yadda zai zamanto wannan an samu sakamako gobe kiyama. Mun gode, assalamu alaikum.